Jama'a, barka da sake saduwa da ku daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ɗaliban ajin ƙarshe na makarantun sakandare a faɗin Najeriya sun soma rubuta jarabawarsu ta ƙarshe ƙarƙashin matakan kariya daga cutar corona bayan jinkirin da aka samu na cutar coronar. Dubban ma'aikatan da ke yajin aiki sun yi kira ga shugaba Lukashenko na Belarus da ya sauka, yayin da jagorar 'yar adawar ƙasar da ke gudun hijira ke cewa ta shirya tsaf wajen karɓar mulki. An gano yawan damusa na ƙaruwa a ƙasar Thailand duk kuwa da masu farautar da ke jefa su cikin haɗari. Ɗaliban ajin ƙarshe na makarantun sakandare a faɗin Najeriya sun soma rubuta jarabawarsu ta kammala karatu, wato WAEC, bayan jinkirin da aka samu na watanni saboda annobar cutar corona. An soma yin jarabawar ne ƙarƙashin matakai na kariya daga cutar ta corona. Ga rahoton Isa Khalid daga wata makaranta a Abuja.
Ɗalibai sun zaƙu sun kuma shiga halin rashin tabbas. Annobar corona ta kawo musu babban cikas ga karatunsu kusan watanni 5. Amma yanzu waɗannan ɗaliban sun fara jarabawarsu ta kammala sakandare.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun zauna mun shirya da kyau domin da mu yi jarabawa nan kwaf ɗaya in Allah yadda.
Alhamdulillah, zan iya cewa na iya tuna wasu abubuwan, za mu rubuta iya wanda muka sani dai.
Ana kuma gudanar da jarabawar ta WAEC a ƙasashen Ghana da Liberia da Saliyo da kuma Gambia. Amma Najeriya ce ke da ɗalibai mafiya yawa nesa ba kusa ba. Ɗalibai fiye da miliyan 1.500 ne ke rubuta jarabawar a makarantu fiye da 19,000 a faɗin ƙasar. Wannan makaranta da ke Abuja, babban birnin Najeriya dai na ɗaya daga cikin cibiyoyi da ake gudanar da wannan jarabawa ta WAEC ta kammala sakandare a Najeriya. To amma a matsayin matakai na daƙile yaɗuwar cutar corona, hukumomi sun ce dole ne makarantun su samar da tanade-tanade na kiyaye wannan cuta, kamar ba da tazara da sanya takunkumi da kuma samar da kayayyakin tsafta da kare lafiya, kamar wannan na'urar ta wanke hannu da kuma wannan na'ura ta feshin sinadarin kashe ƙwayoyin cututtuka. Gwamnatin Najeriya dai ta baiwa ɗaliban makonni 2 ne kacal su koma makaranta don kammala shirya wa jarabawar. Wasu na ganin lokacin ya yi kaɗan.
Taimakon da muka samu shine dama tun da pandemic ɗin na ya zo aka rufe makarantu, muna ta koyar da karatu akan wani lokaci akan Zoom, wani lokaci akan WhatsApp, wani lokaci ma akan voicemail. Amma da a ce suna zuwa makaranta duk dama da ya fi.
Yayin da ɗaliban ajin ƙarshe na sakandare irin su Glory ke rubuta jarabawarsu, jami'o'i da sauran makarantun ilimi mai zurfi na ci gaba da kasancewa a rufe. Ana jin wannan lamari zai iya takaita damar ɗaliban da ke kammala sakandaren ta shiga manyan makarantu. Amma hukumomi na ba da tabbacin cewa babu wata tangarɗa da za a samu ta wannan fuska.
So we can't allow the
Ba yadda za mu bari annobar ta kulle yaran ko ta kulle makomar rayuwarsu. Muna so su rayu kuma mun samar da dukkan dama.
Yayin da waɗannan ɗaliban sakandaren ke rubuta jarabawarsu ta ƙarshe, wasu miliyoyin ɗaliban na ci gaba da zama a gida saboda makarantunsu na rufe. To amma dukkaninsu sun yi tarayya kan abu guda. Tasirin annobar corona zai ci gaba da wanzuwa a zukatansu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To can kuma a Belarus, ma'aikatan da ke yajin aiki sun yi wa shugaban ƙasar Alexander Lukashenko ihu suna kira da ya sauka daga mulki a yayin wata ziyara da kai wata masana'antar hada tantan. Amma shugaban ƙasar ya faɗa ma'aikatan cewa babu wani zaɓen da za a sake sai idan har masu zanga-zangar kashe shi za su yi. Babban mai kalubalantarsa a zaɓen na wannan watan ta saki wani bidiyo daga gudun hijirar da take yi, inda ta yi tayin zama shugaban ƙasar ta riƙon ƙwarya kafin a gudanar da sabbin zaɓuka. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Sarah Rainsford.
Alexander Lukashenko ya saba da dafifin jama'a su gaishe shi, to amma ba kamar haka ba. Waɗannan ma'aikatan masana'antar da da suke masa biyayya, a yanzu suna neman da ya sauka. Don haka Lukashenko ya sauka a yau ba don ya tunkare su ba. To amma a cikin masana'antar ba ta sake zani ba.
Yayin da ya yi ƙoƙarin magana, ma'aikata sun yi ta eho da kururuwar san inda dare ya maka, ba kawai a masana'antar ba, a'a, har ma shugabancin. A bainar jama'a, shugabansu na shekara 26 ya wulaƙanta.
Я сказал все, можете кричать «уходи».
Daga ƙarshe dai ya shaida musu cewa yanzu na gama, a yanzu za ku iya yin sowar. Matsi na ƙaruwa cikin sauri. A ranar Lahadi an yi gangamin siyasa mafi girma da ba a taɓa yi ba a Belarus. Tsakiyar birnin Minsk ta zama ja da fari yayin da dandazon jama'a suka kwarara don neman yin sabon zaɓe.
Мы все хотим
A yau, matar da mutane da yawa suka zaɓa ta aike da wani sabon saƙo daga Lithuania, inda ta tsere don samun kariya a makon da ya wuce.
Я готова принять на себя ответственность и выступить.
Svetlana Tikhanovskaya ta ce a shirye take ta kasance shugaban riƙon ƙwarya, ta saki dukkanin fursunonin siyasa, sannan ta gudanar da sahihin zaɓe wanda duk duniya za ta yi na'am da shi. Kafofin yada labaran gwamnati inda waɗannan mutanen suke ba za su yada sanarwar ta ba, don haka a yanzu suna yajin aikin neman kawo ƙarshen saka musu takunkumi. Matakin nasu ya sa an katse wani shirin safe, to amma babu alamar wata matsala tare da kafar labaran dangane da yanayin da ake ciki. Har yanzu dakarun tsaron da Mr. Lukashenko ya dogara da su suna yi masa biyayya, kuma har yanzu ya kafe cewa shi ke da iko. To amma a halin yanzu jerin zanga-zangar da ake masa na ƙaruwa a kulle yaumin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta ce za a dawo da tafiye-tafiyen jiragen sama zuwa ƙasashen waje da kuma shiga cikin ƙasar daga ranar 29 ga wannan watan. Ministan sufurin ƙasar Sanata Hadi Sirika ya ce za a fara buɗe ɓangaren tafiye-tafiye na filayen jiragen saman Abuja da kuma Lagos kafin daga bisani sauran su biyo baya. Nan da wasu sa'o'i kuma za a soma taron jam'iyyar Democrat a Amurka, inda za a yi kwanaki 4 ana gudanar da taruka har zuwa ranar da jam'iyyar za ta tsaida ɗan takararta na shugaban ƙasa a hukumance. A karan farko za a yada taron ta hanyar bidiyo saboda annobar corona kafin ayyana Joe Biden a hukumance a matsayin wanda aka tsayar tare da mataimakiyarsa Kamala Harris. To a bana kyamarorin da aka ɓoye a wani daji da ke Thailand sun ɗauko hotunan tarin damisa fiye da wanda aka gani shekaru 13 da suka gabata. A cewar ƙungiyar da ke taimakawa dabbobin dawa ta duniya, yawan damisar da ake da su a duniya sun soma ƙaruwa, musamman ma ƙasashen India da Nepal da Bhutan da Rasha da kuma China. Ga rahoton Zaharaddeen Lawan.
A duk lokacin da muka ga damisa a hoto, kamar dai mun sake ganin ɗan uwa ne.
A bana, damisa 79 ne daban-daban aka ɗauki hoto da wata ƙaramar kamara da aka ɓoye a dajin Tungai Hawaii Kai Ken na Thailand a gabashin ƙasar, ƙarin kashi 72 cikin 100 idan aka kwatanta da shekaru 13 da suka wuce. Ma'aikatan gandun daji na ƙara yin sintiri don maganin mafarauta damisa ba kan ƙa'ida ba da kuma dabbobin da ke farautar su.
Ƙari kan ƙidayar yawansu, muna kuma fatan gano cewar har yanzu abokanmu na nan. Ina nufin damisoshi dai, waɗanda muka damu da su, waɗanda muke bi, har yanzu suna a yankin? Idan daji ba shi da damisa, halittun cikinsa za su ƙare. Damisa ita ce babban mafarauciya kuma tana da nata mahimmancin.
Farauta ba kan ƙa'ida ba na ci gaba da zama barazana.
Har yanzu ana yin farauta ba bisa ƙa'ida ba, ita ce babbar matsalar kula da namun daji.
ปัญหาการลักลอบล่าสัตว์
Mafarauta na da bindigogi, ba mu da su. Wuƙaƙe da kayan hawa tsaunuka kawai gare mu. Wani lokaci mun gano wani mafarauci da ya ɗaga bindigarsa. Kowa sai ya watsi da jakar da yake goye da ita ya ruga.
นายพรานมีปืนด้วย เราไม่มีปืนไป เรามีแต่มีดกับเครื่องอุปกรณ์
A lokacin da muka koma, mun tarar da damisa biyu matattu. Muna jin uwa ce da ɗiya. An cire naman uwar sai ƙasusuwa da tarin jini da ɗan sauran nama da wasu 'yan kayan ciki.
ก็คือไปเจอซากเสือ
Dole mu ci gaba da yin aikin kare gandayen dajin ƙasa ko don mu ga itatuwa masu kyau. Muna son daji ya kasance lafiya lau tare da ɗimbin namun daji a cikinsa.
แต่กองเลือดกับเศษนิดๆ
To a wasan semi final na biyu na gasar Europa League, Inter Milan na wasa da Shakhtar Donetsk. Yanzu haka dai Inter Milan na da ɗaya, Donetsk na nema. Club ɗin da ya ci wasan zai haɗu da Sevilla a wasan ƙarshe a ranar Juma'a. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗaya. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.